Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Abin da ya sa mazaje ke shakkar auren 'yan fim daga bakin Kyauta Dillaliya ta shirin Daɗin Kowa. Jarumar fina-finan Hausa Fati Nayo ta bayyana cewar mazaje a ƙasar Hausa suna tsoron auren mata da suka waye. Ta kuma ce irin yanayin da suke fitowa a fim shi ma yakan sa mutane su riƙa yi musu shaidar da ba haka halinsu yake ba. Haka zalika jarumar ta shawarci mazajen da ke ƙaunarsu da aure da su riƙa kusantar su, su san halayensu na gaskiya ba wai jita-jita ba. Shahararriyar jarumar wasan kwaikwayo na shirin Daɗin Kowa Sabon Salo da ake nunawa a Arewa 24, Fati Nayo, wadda aka fi sani da Kyautar Dillaliya, ta bayyana cewar shaida mara kyau da al'umma ke musu ne dalilin da ya sa mafi yawancinsu yin aure da wuri. Kyautar Dillaliya ta ce mutane suna alakanta su da irin rawar da suke takawa a cikin fina-finai ko wasan kwaikwayo, wanda kuma hakan baya nuna cewa halinsa na ainihi kenan. Ta ƙara da cewa irin wannan kallo da ake yi wa jaruman fina-finan ya sa mazaje ke fargaba zuwa neman aurensu, wanda hakan ya sa 'yan mata marasa aure ke ƙara yawa a masana'antar fina-finan. Har ila yau, jarumar ta ce maza na yi wa matan da suka waye kallon marasa tarbiyya. A cewar ta, tun kafin ta shiga masana'antar fim akwai mazaje da yawa da suka faɗa mata cewar suna son ta da aure, amma wayewar ta ce ke ba su tsoro. Ta yaya kawai mutum zai yanke hukuncin cewar ni ba ajinsa bace ba tare da ya min magana ba? A ƙasar Hausa ne kawai ake yi wa macen da ta waye kallon mara tarbiyya, in ji Nayo. Fati Nayo ta bayyana cewa akwai lokacin da ta yi niyyar za ta kuma aure, wata gwaggwanta ta yi mata tambaya cewa har ta gama girman kan nata ne za ta yi aure? Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.